Lahiya.
Me looking for you.
Na kalle ka.
Rom Shakul.
Kai ma haka.
Ni na ga faɗi game da gwamnan mu Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Maimaita.
Ana nuna abin da na faɗi baya gare ka baya faɗi ne gaba gare ka.
To bari in tabbatar sama. Yau sai na kai ka cikin aikin da mai girma gwamna ya yi gaba ɗaya jihar Kebbi ranka ta kaf, birni da karkara. Don haka gani
Ya kori ji.
Cikin garin Birnin Kebbi, mai girma gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya ƙawata mu da manya-manyan katafaran da about kamar yadda har gani.
Wai ya zo haka?
Kwarai da gaske. Sannan kuma gani ya kori ji. Kamar kuma yadda haka gani nan titunan ga yadda haka gane su haka.
Kwarai.
Ɗoɗar jihar Kebbi duk lungu da saƙo ko ina ka shiga haka mai girma gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya mai da jihar Kebbi. Sannan kuma ba nan ɗaya ba, irin yadda har gawan ga titi dai ana nan ana yi ne a cikin garin Argungu, sannan kuma ana nan ana yi ne daga Birnin Kebbi har zuwa garin Zuru, wanda har yanzu ba a kai ga kammalawa ba. Alhamdulillah an kusa karewa. Sannan kuma an yi shi a cikin garin Yawuri.
Ya wuri dai ya wuri.
Kwarai da gaske hakkun gani
Ya kori ji.
Nan kuma muna katafariyar sakatariya wadda mai girma gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya samar ma jihar Kebbi. Katafariya ha gane ta gani.
Ya kori ji.
Nan da haka gani ita ta sabuwar tashar da mai girma gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya sabunta. Ka duba a gani.
Wai tsaya.
Duk wanda a cikin jihar Kebbi ya san yadda tashar ga take da, amma yanzu ka duba a gani cikin iyawan Allah. Gani
Ya kori ji. Sannan kuma nan ina na muke?
Ai nan mahauta muke. Mai girma gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu shi ya samar da wanga katafaren wuri da haka gani. Gani
Ya kori ji.
Ai nan ita ta aka ta fara borehole ɗin da mai girma gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu yake ginawa a cikin Birnin Kebbi da kuma sauran local government na jiha. Gani
Ya kori ji.
Nan katafaren babban masallaci ne wanda Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya ƙawata shi ya mai sai na zamani a cikin garin Birnin Kebbi a nan gidan sarkin Gwandu. Gani
Ya kori ji.
Nan muna Government Girls Tudun Wada. Ita ma dai kaga irin yadda an ka gyara ta. Sannan kuma ba wagga makaranta ɗaya ba ta Government Girls. An gyara makaranta a garin Argungu, an gyara a garin Kangiwa, an gyara a garin Bunza, an gyara a garin Jega, an gyara kuma a cikin garin Aleru da kuma dai sauran local government.
Ina malo.
Gani.
Tabbas ni na sani mai girma gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya ba da kulawa ta musamman fannin ilimi jihar Kebbi.
Kwarai da gaske.
Akalla ba a ƙasar ba, ko akuya jihar Kebbi tana karanta ma A zuwa Z bata sheda ba.
To bari in haɗa maka ja, ba iya harka ilimi ɗaya mai girma gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya ba makarhi ba. Yanzu haka an gyara asibiti a cikin garin Argungu, an gyara asibiti a cikin garin Kangiwa, kuma a nan cikin garin Birnin Kebbi ita ma ana nan ana gyara. Kuma mai girma gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu yana iyakacin ƙoƙarinsa ganin ya kawar da matsalar tsaro a faɗin jihar Kebbi. Ya bawa 'yan sanda mashuna, sannan kwana-kwanan ga ya bawa sojoji mashuna fiye da 200. Shi sa muka godiya ga Allah da ya ba mu haziki jajirtacce, wato Cika Garkuwan Ƙaura.
Tabbas Alhaji Cika Garkuwan Ƙaura. Kwamishinan kuɗi na jihar Kebbi.
Haka take.
Ce garin ka jiya gaba da jihar Kebbi mai girma gwamna bai da masoyi na tsakani da Allah wanda ya wuce shi.
Kwarai da gaske.
Saboda Cika Garkuwan Ƙaura shi ka ɗaukar nauyin tallata ayyukan mai girma gwamna ciki da waje, lungu da saƙo na faɗin jihar Kebbi.
Haka take magana.
Muna jinjina ga mai girma gwamna. Muna jinjina ga Cika Garkuwan Ƙaura. Kwamishinan kuɗi na jihar Kebbi.
Haka take.
Kuma daga yau, daga nan na bani ta kaina ga sabuwar tahiya. Kakka sake haɗa ni da ita. Waɗanda ayyuka da ƙaura ya shi haɗa mina hakin Allah ɗaya ka adawa da shi wala.
Haka shike. Shi sa ai yanzu naka so in ƙara da tunatan maka cewa ayyukan mai girma gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ba fa ƙarewa sun kai ba.
Kwarai da gaske.
Kawai dai yanayin lokaci, zan ja ka yanzu mu tai gida mu sha ruwa mu ci abinci. In ya so gobe sai mu ɗora mu ci gaba. Kauran Gwandu two times.